نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 10 ga watan Shawwal, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 11 ga watan 5, miladiya 2022. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya mana dace da dukkan alkhairi na duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Muna da cikin wannan littafi 63 qissa min nihayati ay adh-dhalimi. Wato wannan abun nan ne, yau za mu tashi nan ba na huɗu ko qaumu adin kenan, wato adawa kenan. Su adawa su ne mutanen Hud alaihi salam, wanda an turo masu da annabi. Ga irin abubuwan da suka faru. Kullum kamar yadda muke bayani, wato mahimmancin karatun waɗannan kissoshi shine kamar yadda ake cewa al'ibratu bi umumil alfazi la bi khususil asbab. Wato idan ana ba da labari ko ana yin kissa, to ba ana nufin waɗancan kaɗai ba ne da abin aka ambace su abin ya shafa. A'a, ana so ne mu ma mu ɗauki izna da wannan abin, mu ji abin da waɗannan suka yi domin mu ma mu kiyaye kada waɗannan abubuwa su same mu. Da yawa wani lokaci idan ana irin waɗannan abubuwan, mutane aka yi magana sai su riƙa ganin kaman wato shi wanda yake tunatar da su yana tunanin shi ya tsira ne ko kuma shi ya fita daga cikin waɗanda ake magana. Shi yasa wani lokaci duk maganan da zan yi, idan na zo sai in yi jam'i. Jiya wani ɗan uwa ya same ni ya man nasiha, tun shekaran jiya yake so ya man magana, sai ya kasance kuma dalilin maganan wancan da ya faɗin nan, sai na ce mai yayi haƙuri da Allah, maganan nan akwai abin da ya ɗauke man hankali. Ya nace ranar ɗin har sai da ya bi ni har ɗakin, ya ga dai ba zan saurare ba. Jiya ya dawo ya yi magana akan abubuwa guda biyu. Zan faɗe su ne saboda waɗanda ba su sani ba, wataƙila za su riƙa ganin muna yin wasu abu babu dalili, duk da na sha faɗi sau da yawa. To amma dai ana cewa ma tukurrira taqarrara, idan aka yawaita maimaita abu, wataƙila mutane su gamsu ko kuma su ƙi gamsuwa. Idan suka ƙi gamsuwa, kaga mutum yana da zaɓi, ya ga abun nan bai mai ba, shikenan. Amma dai yawanci mukan yi abu ne da dalilan mu ma muna kallon wasu hujjoji na dalili sai mu yi amfani da su. Na taɓa gaya maku wani ya taɓa tsayawa nan wurin wata rana lokacin muna can. Da na fito ya ce in gaya mashi dalilin da ya sa muke yin sallar magariba latti. Domin sallar magariba sadda muke yi mu kullum lokaci ya fita. Har wata rana wani ma a nan ciki da na fito ina ji, na gaya maku matsalan kunne na. Da na fito sai ya ce ai da ma bari aka haɗa da isha'i da magariba, saboda an daɗe ba a yi sallan ba. Irin waɗannan ba abun damuwa ba ne, amma dai saboda munasaba ne. Yawanci ku daina damuwa da ina yi magana ku ga fushi ne. A'a, ina so ne mu riƙa fahimtan yadda wataƙila wata rana ko ba ni nan, kai ma in wani ya same ka kana da dalilan da ka ji daga wurina ni na faɗi, sai ka gaya ma mutum ya yadda yadda, in bai yadda ba kawai bari. Sai ya ce ai ma da bari aka haɗa magariba da isha'i da ya fi, tunda an daɗe. Na yi muku bayani, na ce muku akwai manufofi da yawa. Lokacin da kai kake tunanin baka azumi kullum, wani shi yana azumin. To kuma mun karanta nan, sai da na zo maku da littafi na Sheikh Wahid Abdulsalam Bali, ya yi magana akan mahimmancin zama, ko ba za ka yi itikafi cikin Ramadan ba, to ya zama kullum kana yin mujawara. Mujawaran nan shine ka ware wani lokaci na musamman wanda ka ba da shi kawai so kake yi, ka ba da shi saboda Allah. To sharaɗin ka samu wannan, idan magariba aka ce haɗa magariba da isha'i kuma ya zama na kayi jiran salloli guda biyu, aka ce zalikum ribat, zalikum ribat, shine ka tsaya daga wata sallah ka riski wata sallah. To sallolin da muke iya riskan wannan abun akthariya ita ce sallar magariba zuwa sallar isha'i, domin ba kowa zai iya zama daga azhar har zuwa sallar lasar a cikin masallaci ba. To sai ce idan magariba ta yi, idan za ka shigo masallaci, ka shigo da niyan za ka yi mujawara ne. To a wannan lokacin za a dinga baka ladan kamar mai itikafi ko mai mujawara har sai lokacin da ka fita daga cikin masallacin nan. To idan ka fi shigo da magariba sai ka fita, Kafin nan in ba wata larura ta fitar da kai ba, abin ya lalace. To sai muka lura da masu azumi, idan muka ce yanzu lokacin magariba in yayi mu sauri mu shigo mu sallar magariba, sannan mutane su koma kuma buɗe baki, to fa sai mun je mun koro su kuma. Wasu da yawa ba za su dawo ba har sai an yi rabin karatun suna can suna labari. Mu kuma ba za mu yarda da wannan ba. To saboda haka sai mu jinkirta sosai wajen magariba, ya zama kowa ya samu wani abu. Kuma an gaya mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba shiga magariba ba yayi sallan magariba bayan yayi azumi kuma sai ya ci wani abu tukuna. Baya shiga bai ci komai ba, bai shiga, ba yin haka nan. To yawanci kwata ne ake kallo. Idan kwata ne ba zai isa wani ba, wani ba gida yake ba, nan ruwan zafi ne ake nemowa mutum. Muna fa lura da yadda abubuwa suke. Sannan na biyu, wasu daga nesa suke suna tahowa ne suna harin su kuma su zo su samu magariba kuma su shiga masallacin su samu wannan zaman. Idan muka yi da sauri ba za su samu ba, kuma sun baro wuraren su sun yi nan. Biyu kenan. Na uku, ba ma son an yi zo za a fara karatu mun yi sallar magariba da wuri, muna karatu wasu kuma na jam'i a can. Ba ma son haka nan. In ko mun yi da wuri haka zai faru, ko ba haka ba ne? Wannan dalili na uku kenan. Dalili na huɗu, muka ce mukan yi ne saboda wasu su kuma sai sun tafi sun dawo. Mafi yawancin kuka ga na fito sai na ce ma ra'is haka, na yi mai haka, na ce komai lafiya, ya ce lafiya lau, sannan ni kuma in shigo. Saboda waɗanda suka fita kuma su yo sallar su kuma su dawo, mu muna sallah suna gadin kayan mutane, su kuma sun dawo. Yau idan ka zo ko takalma ne ka zo yau aka ɗauke ma, gobe aka ɗauke ma, jibi akwai fa wanda kai tsaye ya ce man ya daina zuwa ranar Laraba ne kawai, ya ce saboda satar takalmi. Kai tsaye tarban ya ce man shi ya daina zuwa ne saboda satar takalmi, shi yasa bai zuwa ranar Laraba. To mutane haka suke. Ko yau sai da wani da asuba ya tarban wani wuri ya ce ya zo goron sallah, amma goron sallah ya gagare saboda littafin ya yi zafi, 1,500 littafi ɗaya. Ce shi yasa shi gaskiya gaskiya shi ya haƙura. Yau yau ɗin nan da asuba. To kaga kuma ni ya taro can ya tsaye ya sabon wani wuri. Na yi sallah zuwa kawai ya duro ya gaisa da ni ya ce gaskiya malam mu wannan karan fari na je goron sallah ba ya gagara, saboda shi ba zai iya zuwa ba littafi ba, kuma littafi ya gagare 1,500 ne, saboda haka ya yi tsada littafin nan. To waɗannan su ne kaɗan daga dalilan da ya sa ba ma sallan nan da wuri. In ka je kuma la'asar, ita la'asar ita ce tafi kowace sallah rikici game da lokaci. Idan ka sake a kanta sai ka yi asararta da yawa, saboda lokacinta yana caccanzawa sosai, kuma mutane ba sa la'akari da wannan sosai. To mu kuma sai muka ɗauki lokacin da duk yadda za a juyo ta nuna sannan, saboda ita kuma tana da haɗarin cewa kuma wani ya rasa ta. Yau wani ya taho daga wani wuri ya rasa ta, ya zo nan mu ya samu ba mu yi ba ya yi. Mu a wurin Allah mun samu daraja babba. Saboda shi yasa malamai suka ce dan ita bata da sallah nafila bayanta ta gabaninta, kuma masu sakaki ba sa samu, to sai a jinkirta ta kada a yi da wuri, saboda bata da nafila in an gama ta. To sannan kuma masu sakaki ba sa iya samun ta gabanin, to wasu masu sakakin kuma in an yi da wuri kwata-kwata ba za su samu ba. Ita ko ita ce salatul wusta a wurin mafi akthariyan malamai. Rasa ta gara ka rasa komi naka, a kama iyalinka da 'ya'yanka da matanka da gidanka da abin da ka mallaka da komi a sa shi gabanka a ƙone, ya fi sauƙi a kan ka rasa sallar la'asar. Ya fito ko? Wannan shine magana na ɗaya da ya yi akan cewa ba ma la'akari da muktarin sallar magariba, saboda magariba kuma lokacinta yana fita da wuri. Kuma na bashi akaliya na ce mashi ka taɓa zuwa Makka? In ka je ko ka je Madina, gabanka za a kira sallah, sannan kuma a bari mutane su yi buɗe baki har da shimfiɗu da dabino, a gama cinyewa a kwashe shimfiɗa gaba ɗaya a naɗe, sannan kuma a tada sallar magariba. Haka ne ko? To dan muka koma a littafi kuma in ka kalli sharhin Bulugul Maram ko kuma shi Bulugul Maram ɗin kanshi, cewa aka yi a Madina sai da aka kai lokacin da sallan magariba idan baƙo ya zo wata rana ya ga yawan masu nafila a magariban kafin a yi magariban a cikin masallacin, sai ya ɗauka ma an gama magariban gaba ɗaya, saboda yawan waɗanda ke ciki suna ta nafilfili kafin a yi magariban. Haka ne ko? Saboda haka mu ba mu yarda da ka'ida cewa da an kira ta kowa ya tashi tsaye ba kafin liman ya shigo a ce a tada ba, za mu yi haka nan ba mu. Don haka wani ma kowa ya gane wannan, saboda in wani ya yi ma magana kai ma kana da amsa. Wannan ita ce magana ta ɗaya da ya yi. Magana ta biyu wadda ya ce ba ta mai daɗi ba, Da nike dunkulewa in ce gaskiya ba mu san Allah ba. Wannan kalman da gaske nike yi, kuma hadda ni ciki. In kai ka san shi, wannan wani abu ne naka khassa, amma dai ni na gaya maku cewa da mun gane yadda kwatankwacin yadda sahabbai 1 bisa 10 yadda sahabbai suka fahimci Allah, wallahi da ba haka muke ba. Wannan kalman ba zan janye ta ba. Wannan na gaya mashi, na ce mashi wannan kalman tana nan, kuma sai da na bashi misali, na ce mai yanzu jiya kana ji ni na ba da addu'a, yanzu ta kai wata ɗaya, kuma ba ta magana ta bace, maganan manzon Allah ce. Ya ce ku koyi addu'an nan, sai da ya faɗi, ya ce ku koya, ku karantar da wasun kuma a kai. Na ƙara kawo wata na raba maku, aka ce ku koya, sannan ku ko gaskiya ce, ku koya, ku koyar da 'ya'yanku na bayanku. Haka ne ko? Haka muka karanta nan, haka na muka raba takardar nan. Amma daga bada ta zuwa yanzu an kai wata ɗaya? Tashin farko ta farko an fi wata ɗaya ma. Aka ƙara zuwa cikin azumi aka ƙara badawa. Jiya na gwada, na tambaya, na ce a kawo ta, na tambayi mutum biyu. Ɗaya wasu ma ba su ma san an bada ba ma na farko. To wannan kaga mun ba su ma uzuri, ba su ma san an bada ba. Sai na ce bari mu gwada, na ɗauko Malam Sani, dama sai da ya ce so yake kawai in ji ta bakin shi. Amma maganan ai ba wasa ba ce, amma kuma in ma wasa ne ai ya faɗi amsa. Saboda sai da na tambaye shi na ce yanzu addu'an nan da ka ce ba za ka iya ba, da miliyan 1 aka ce za a baka, za ka iya? Sai ce a kawo miliyan 1 a gani, nan zai zo ya kwana ya ta yi. Haka kuna ganin maganan kamar wasa, kuma da gaske yake yi. To mun san Allah aka faɗi wannan maganan koko sai an bi kowa shi ma ya bada wannan ansan sannan za a gane. Yanzu in an san daraja abin da ke cikin addu'an, a ba da wannan ansan? Kun fahimci abin da nake nufi? Kuma da gaske yake yi, in an ba da miliyan 1 zai dawo nan ya tare sai ya iya. Haka ya gaya mana dama don ya faɗi gaskiya ne, kuma na san shi da faɗinta. Ma sai faɗi mana gaskiyan. Na ce yanzu da a ce addu'an nan da baka iya ba, da miliyan 1 aka baka, za ka iya? Ya ce nan zai dawo ya tare in ya ga miliyan 1 zai iya. Wallahi ina gaya maku, idan mutum ya je lahira ya ga sakamakon abin da ake biya, in cewa aka yi ya ba da lada ɗaya a ba shi duk duniya da abin da ke cikin duniya, wallahi ba zai bada ba. Ya ɗau ladar shi guda ɗaya ya bada a ba shi duk duniya da abin da ke cikin duniya, ba fa Kaduna ba, ba Najeriya, duk duniya da abin da ke cikinta gaba ɗaya, a ce mai yau an ba shi wannan abun cikin ladar shi ya bari a ɗauki guda ɗaya, wallahi ba zai yadda ba. To in mun gane wannan, har mutum zai kwatanta wani abu na kuɗi a gaya masa ga abin da manzon Allah ya ce, Allah sai da ya dafa shi har ya ji sanyin Allah a cikin zuciyarsa, a ƙirjinsa, sannan Allah ya ce ga addu'a ku yi, ka koyar da mabiyanka su yi, sannan a haɗa ma mutum da ita da kuɗi, ya ce in kuɗi ne zai iya. To ba da Malam Sanin fa nike ba, ina ba da ansan ne abin da yasa nike cewa mu gane Allah ba, ko mutane na mamakin in nace haka. Ni ba ca ne ku ne ba ku san Allah ba, ni da kaina da haddani. Kuma kai ka sani wannan, ka gode ma Allah. Ni kam ina neman yanda za a yi in san shi, kuma ranar sai da na yi addu'a na ce Allah ka taimake mu, ka ba mu ikon sanin ka kafin mu mutu. Haka na ce. To wannan ita ce kalmar da bai ji daɗi ba. Saboda haka ya tare ni ya ce bari ya jawo hankali na akan wannan. To madalla da nasiha, amma fa ga amsoshi nan. Saboda haka kowa ya ji. Muna da tsarin mu, in mutum bai masa ba, ba mamaki ya kawo shawara. In muka ga wani abu mun saba, za mu iya yadda gaskiya mu bari, dan na daidai muke nema kullum. Muna neman yadda za mu yi daidai ne. Amma abin da muka gani manhaj namu, kun ga dai tsarin nan, ka sha zuwa Madina, ka sha zuwa Saudiya, za ka gani ma wasu sallance ake kwata-kwata ma ba za su yi ba, suna nan suna ta aiki, suna gadi. Kuma in ka je, in ka san me yasa suka yi haka, za ka goyi bayan su, ka ce ashe wurin sai da haka. In ko baka sani ba, kana iya ka ce yaya ana sallah wasu na tsaitsaye ko? Amma su sun san dalilin da yasa suke tsaitsayen. Kuma kai ma in kana lura, kana lura a hankali za gane dalilin tsaitsaye su. Don ina jin ko kwanaki ba yan watannin baya ana huɗuba ma wani yayi ƙoƙarin ya je ya jawo liman din ma daga cikin mimbari, ya jawo shi daga kan mimbari ko? Ai wasu sun gani. To yanzu dole aka yi keji, da ko babu shi, yanzu dole mimbarin aka yi mai ƙofa. In liman din zai shiga sai ya shiga, sannan ba haka nan a rufe ƙofar kuma yana ciki, ya hau kan mimbarin amma da marfi yanzu, ta yadda ko da wani zai taso kafin ya buɗe marfin nan ya kai wurin shi an kamo shi.
To sun gwada sun gani, da ba marfi, yanzu da aka yi marfi. To yanzu da in an zo ana ca suna tsayuwa ba bindiga, yanzu ba sai tsaya wurin da bindiga ba kuma. Saboda haka ana ma mutane hukunci, wannan tuhdathul uqudiyya, ana ma mutane hukunci bi qadari ma ahdathu min al jara'im. Ana ma mutane hukunci gwargwadon abin da suka kirkiro na laifuka. Aka ga mutane sun canza, su ma sai a canza. In ba haka nan ba kuma mutane za a sha mamaki. Na sha gaya muku nan, daga nan zuwa gate akwai nisa. Da wasu za su zo wata rana muna sallah nan mu bar wurin ba kowa. Ina gaya muku suna iya su zo da pickup su riji mashinan mutane su zuba cikin pickup ɗin, kafin a kai nan sun tsere. To in ka zo aka ɗauke ma mashin, shine ɗan abin da kake hawa, ya kake ganin yadda za a yi kuma ka ci gaba da zuwa karatun? To wannan dai yana ɗaya daga cikin dalilanmu. Na haka in bai mutane ba, yana da kyau a ba mu a mana gyara. In mun ga gyaran yayi mu ansa, in ba mu ga gyaran yayi ba mu ce a yi haƙuri, ba za mu ansa ba kawai, bai mana ba, ya ɓata mana tsari. Ya fito ko? Abin da ya sa nake haka dan kada a yi ta samu na ɗai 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 ɗai. Yanzu na ba da amsa. In ma shi ma ya yi magana da wasu sun ji, to duk ga ansa nan na baku, shine kawai hukunci. Dan kada mutane su ta zuwa ɗai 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 suna cewa za su yi min magana har in ƙi, kuma wata rana a ce ba na karɓar nasiha. Shine abin. Ya fito ko? Amma wannan ba faɗa ba ne, kada wasu ta cewa kwanan nan kullum faɗa nake, ba faɗa nake ba, kawai dai mu bayanin yadda watakila baƙi ba su san meye dalilan da ya sa muke yin haka nan ba. Kuma muna so mu samu abun nan ɗin nan. Kuma sallar magariba da ake magana abun nan, wancan malamai sun yi maganan su. Amma me yasa kuke ganin malaman da suka zo cikin risala sai da aka yi magana masu al'ada, masu kaza, masu kaza? Duk wata sallah kuma idan aka ce muktarinta ya fita, sai ya zama na shine farkon lokacin wata sallah. To kuma ai zuwa suke haɗu su haɗu su ta tafiya tare. Idan yanzu sallar magariban nan ta tafi, to za su tafi su haɗu da isha'i ne su jera kuma su yi ta tafiya tare har sai lokacin da suka kai kuma lokacin su na fita, su fita tare kuma. Saboda haka shine abun nan. In akwai wasu dalilai na maslaha yasa aka yi wani abu, ba matsala bane wannan abun. Sallar nan fa kamar yadda Salul Uthaymin ya magana cewa abu ne, ibada ne, mu yi yanda aka samu kawai mu yi abun nan ɗinsu, sauran mu ba abin da za ta yi ma Allah yin ta da rashin ta, illa yin ta kawai mun yi da'a sai a samu cikin bayi masu bauta, mun yi da'a, mun yi biyayya. Amma ba ita ce za ta sa Allah ya samu wani matsayi ba, ko kuma rashin yin ta ya sa ya rasa wani matsayi. A'a, ibada ce wadda aka samu mu zama daga cikin bayi masu da'a, saboda a tantance mu a matsayin waɗannan bayin masu da'a ne, waɗancan kuma sun ƙi yin da'a tunda sun ƙi yin sallah. Ya fito? Wannan shine. Adun, qaumu adin, aka ce man yashtari ay tarikata adin minni bi dirhamaini. Abu Darda ya wannan magana ya ce wa zai sayi duk gadon abin da waɗannan mutanen suka bari Adawa bi dirhamaini. Nan abin da ake nufi dan a nuna babu wani abu da suka bari, babu wani abu na kirki. Saboda haka shi shine yake cewa wa zai sayi kayan gado ko kayan ƙarin da Adawa suka bari a wurinsa da dirhamaini. Dirhami 2 kawai shi zai saka ma, in kana so ka saya zo ka ba da dirhami 2 kawai ma watsi da kayan su gaba ɗaya. Saboda abin da suka bari ba su da wani abu wanda za a iya kulawa da shi, wani abun kirki. Abu Darda radiyallahu anhu shi ya faɗi wannan magana. Waqa'at ahdathu hadhihi alqissa ala ardi al-Yaman. Wannan wato abin da ya faru a wannan kissa na Adawa duka ya faru ne a ƙasar Yaman, baina Umman wa Hadramaut. Ita Yaman ɗin nan tana nan tsakanin Umman da kuma Hadramaut, garuruwa ne. Fi makanin yusamma al-Ahqaf, a wani wuri da ake ce ma Ahqaf, shi yasa har aka yi sura aka ce mata Ahqaf. Wal Ahqaf, asalin menene Ahqaf? Tunda zamu ganta cikin suratul Ahqaf kullun za a yi magana. A mutum har ya zo nan da matasa, mutum ya zo nan wurin ya fara abin da ya fara murna, ya ce ya samu izu 10 yanzu da abin nan ɗinsa na Qur'ani, ya zo suratul Ahqaf. To menene Ahqaf ɗin nan? Hiya jibalur ramli, shine kaman wasu duwatsu dima-dima ne, amma yashi ne, kamar irin sahara ne inda aka yi irin zaka gansu mai tudun nan manya-manya, ga sunan sun yi bisa kaman duwatsu, amma yashi ne, irin wanda take juya wannan tana haɗiye komi. To irin wannan su ne Ahqaf. To wuri ne wurin inda nan ne Adawa suka zauna kuma cikin rairayi mai rairayi mai bisa. Wa alal ahqafi sakanat qabilatu Ad, a wannan wurin ne kabilan Adawa suka zauna. To kaga yashi ne wurin, amma Allah tabaraka wa ta'ala ya ba su kuma a irin wannan wurin, sai kuma aka ba su dama su yi amfani da duwatsu kuma su yi gine-gine a cikin yashin, su tattauna shi kuma su yi gine-gine, su yi irin gine-ginen da har yanzu akwai saura. Saboda haka aka yi masu wannan babban abu.
Ay atahumullahu basdatan fil ajsadi, Allah tabaraka wa ta'ala ya ba su girman jiki, suna da ƙarfi matuƙa, wal amwal, sannan kuma ga dukiya an ba su, wa amadda lahum fil amar, sannan kuma an ba su tsawon rai sosai, an ƙyale su suna da shekaru masu yawa, sun yi tsawo sosai, tsawon rai. Fa banaw al qusura shahiqa, saboda haka suka yi manya-manyan gine-gine masu girma, gidajen sama manya-manya a cikin wannan yashin suka yi irin gine-gine masu girma, wal mabanil fakhira, da gine-gine irin na ban na alfahari wanda ake ji da su, ana jiji da kai, ana takama. Wa badalan min istikhdami hadhihi an-ni'am, maimakon su amfani da waɗannan ni'imomi fi khidmatil mun'imi, wajen yi ma wanda ya hidimantar ya ba su wannan ni'ima. Al-mun'im shine wanda ya ni'imtar da su, su yi mai hidima, su gode masa, wato abun nan ne subhanahu wa ta'ala. Sai su yi amfani da wannan ni'ima, su yi amfani da ita, maimakon su yi amfani da ita su yi ma Allah hidima su gode, istakhdamuha fi muharabatillahi ta'ala, sai suka yi amfani da wannan ni'ima wajen yaƙa Allah tabaraka wa ta'ala. Da yawa za ku ga mutane yau kuma haka suke, idan ana yi masu wa'azi aka tsananta aka yi ta masu wa'azi, ko dai su yanke su daina zuwa wurin wa'azin kwata-kwata, musamman maza ko waɗanda suke ganin suna da matsayi, sai su daina. Ba dai masallacin juma'a ne ake ma mutane wa'azi ba, to sun daina zuwa juma'an da wuri, sai an kusa gamawa su je su samu raka'a ɗaya. Ba masallacin idi ba ne, duk inda suka gano wannan masallacin idan an yi sallar idi ana tsayawa a ji huɗu ba a yi ma mutane wa'azi, za su daina zuwa wurin. Sai su samu wani wuri su ce akwai wani wuri an buɗe a GRA ko an buɗe a wuri kaza. Ba son wurin ne ba, a'a, limamin suke kallo, zai masu wa'azi ko ba zai wa'azi ba. Da an gama sallah ce bar shikenan a taso a tawato nan suka fi so. In kuma larabci ya fi su ce to madalla, sun fi son nan, saboda ma daɗin abin larabci yake, su ba sa jin Hausa, ba sa jin larabci, kuma shi bai jin turanci, bai jin wani yare sai larabci. Shikenan sai su je su ji huɗubar juma'a ko su ji huɗubar idi, su ce hankalinka kwance. Su sun gano wani masallaci da kake sallah hankalinka kwance, ba a yawan zagin mutane. Yawan zagin mutane ba sa jin huɗuban saboda abin da yake faɗi, ko kuma yana huɗuban shi tana jan shi, shi ma yana janta, shi ma bai gane ma abin da yake cewa ba huɗuban, ballantana ma wasu su gane. Saboda haka shikenan sai su yi zaman su ce wurin akwai daɗin sallah. Sai su ce wai ma in an ja a wa'azin, sai su ce wai su so suke yi ma shi mai wa'azin ya gaya masu menene bambancin shi da su. Na farko dai shi musulmi ne, su ma musulmai ne. Yana karanta Ƙur'ani, su ma suna karanta Ƙur'ani. Yana sallah, su ma suna sallah. Yana azumi, suna azumi. Sannan ma akwai guda biyu da suke shi baya yi. Su suna zakka, shi bai da kokwabo. Suna zuwa aikin haji, suna zuwa umra, shi bai da kokwabo. To kuma sai a gaya masu nan a ina ya fi su, a ina ya kamo su. Sannan magana ta biyu kuma aljanna ta mai rabo ce kuma, na aka ba san mai rabo ba, to kuma dan me za a matsa masu? To kun ji abin da suke cewa. Yau muna magana da wani da ya maimaita irin wannan maganganun har sai da ya ce akwai mutanen da yanzu ko ce masu ma aka yi mutum ya ji tsoron wuta, sai a wuta sun riga sun yi maganin shigarta saboda sun riga sun musulunta. Wani ma zai ba da hujja ya ce ai ga Qur'ani can, ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Menene Allah zai amfana da shi in kuka gode kuka yi imani? To me Allah zai yi maku azaba? Saboda haka su sunan tse wallahi Allah ba zai masu azaba ba. Wani ya ce an ce masu ma to ku kiyayi wuta, ku daina cin dukiyar marayu. Suka ce dukiyar marayu ma ita tafi kowace dukiya daɗin ci. To ka gaya man yanzu wannan yanda za a ce ma akwai wata hanya da za ka bi ka mai wazi. Dukiyar maraya, ce mutum kada ya ci dukiyar maraya, ce ita ce ma tafi kowace dukiya daɗin ci. Bayan kuma Allah tabaraka wa ta'ala ta ce innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman, waɗanda suke cin dukiyar marayu bisa zalunci, innama ya'kuluna fi butunihim an-nar, ba abin da suke ci a cikin su sai wuta, wa sayaslawna sa'iran, sannan kuma za su babbak, za su ƙonu a cikin wata wuta mai tsananin zafi. To amma sai su ce dukiyar maraya ita tafi ta kowa daɗin ci. Yanzu wannan Ƙur'ani yake riƙe da shi yake yi da karantawa har ya shiga zuciyar shi, koko Ƙur'ani yake karantawa a matsayin yana karanta baƙin? Na'am, mi kace?
Irin wannan mutanen, malam, wani muka ce Allah ya ƙara mana imani, ya ce yaro ɗan kaɗan.
Eh?
Muka ce Allah ya ƙara mana imani, ya ce yaro ɗan kaɗan, in yawa akwai matsala.
To kaji ko? To kaga wannan, to yanzu wannan ya san Allah. Cewa yayi wani an ce Allah ya ƙara mana imani. Shine ya haka da hannu ya ce yaro ɗan kaɗan, wayan imanin yayi yawa akwai matsala. To kaji, in baka shiga cikin mutane ba, baka ji kwaba ba. Saboda mutane yadda suke wasu maganganun, in ka je ka ji majalis na zaman mutane suna wasu maganganun, to ni dai na yadda in dai ka gane za ka gano maganan da na yi ka ce mutane ba su san Allah ba. To kuma sai dai mutum tunda so yake a cire mu ce to wasu, ko haka yake so shi a ce, ya ce dai za a ce dole sai dai a riƙa cewa wasu, domin shi a ce mutane ba a san Allah nan ba. To kuma mu kuma gashi nan mun gani Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya tarar da sahabbai na kuka game da lahira, ya ce lau ta'lamuna ma a'lamu, da kun san abin da na sani ma, ha ladahiktum qalilan wala bakaitum kathiran, da dariyar ku za ta koma ƴar kaɗan kuma kuka kawai za ku yi ta yi, ko yaushe kawai kuka za ku yi ta yi. Ya ci gaba ya ce da ba za ku ma zauna fa da matanku a kan shimfiɗa ku ci abinci ku ji daɗi ku kwanta da iyalinku ku ji daɗi, ba za ku yi haka ba. Ya ci gaba ya ce kai wallahi da ɗora hannu za ku yi ma bisa kai ku shiga cikin Madina ku yi ta ihu ko ta ina, ku yi ta ihu kawai, kuna ihu, da kun san abin da, da mun san abin da ya sani. To menene bakon wannan magana in an faɗe ta a waɗancan, ballantana mu? Tamam, mutum ya fita fa shi ya san ya sha, ba komai, mu muna son kowa din ya sha ne. Wa kanu kama qala ta'ala, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce waɗannan mutane sun kasance kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya ba da labari a kansu. Ya ce jahadu bi ayati rabbihim, sun yi jayayya game da ayoyin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wa asaw rusulahu, suka saba wa manzanninsa, wattaba'u amra kulli jabbarin anid, suka bi al'amarin kowane mutum mai tsaurin kai, mai gardama, mai jayayya, wanda za a gaya mai gaskiya ba zai bi ba. Hudun aya ta 59. Fa'abadul asnama min dunillahi ta'ala, suka koma suka bauta ma gumaka, suka bar Allah tabaraka wa ta'ala. Wa kanu awwala qaumin abaduha ba'da qaumi Nuhin alaihi salam, sune mutanen farko da suka bauta ma gumaka bayan mutanen Nuhu alaihi salatu wassalam. Bayan da mutanen Nuhu suka wuce, Adawa su suka fara bautan gumaka. Qala Ibn al-Kathir, qala al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, malam ya ce kanatil asnamu allati abaduha thalathatan, gumakan da suka bauta mawa kala uku ne. Akwai wanda suke ce ma Samdan wa Samudan wa Hiran, waɗannan dukansu nau'ukan gumaka ne suka bauta masu. Wannan kana son cikakken bayani game da su waɗannan gumakan, muka ina romu ma da gumakan, ba dai kawai mu ji tarihi ba wanda ake so mu ƙaurace masu, amma wanda ke son ya ji bayani sosai sai ya koma cikin Albidaya wan Nihaya, juz'i na 1, shafi na 138 na shi malamin Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala. Ga kuma Subulu can na gani, kuma baka da shi a gida kawai kaga ana fita sai ka je wurin Subulu ka ce kawo ma, wataƙila ma an yi wani rabon gadon kwanan nan, kaga Subulu kawai sai ya sabo ba kawai sababbi ma yana nan ya ta yawo da su, ga su da abin lamba. Ya ce an yi wani rabon gado, alƙalan ma dai ba su da hankali. Shekaran jiya na gan shi, gashi da mujalladi 46, wannan mujalladi namba ta 42 da kuma ko namba ta nawa ne, ya ce su ne a hannun shi. Na ce ina sauran, ya ce an samu mahaukaci alƙali. An samu wani mahaukaci alƙali, Malaminu, an samu mahaukaci alƙali ya je ya raba littattafan da ya gansu mujalladi 40 da wani abu, kawai ya rarraba ba kowa biyu. Ya ɗebi biyu ya ba wannan, ya ɗebi biyu ya ba wannan, ya ɗebi biyu, duk ya raba gado da littafin ya rarraba su. Shi da ba shahara ya ce to Subulu yanzu in ka je ka ba su shawara ka ce daga yanzu idan aka mutu a kira ka kamar yadda ake kiran liman ya zo ya sallar gawa, to sai a kira ka wajen gado, ka zo ka shirya littattafan nan yadda suke, ka ce to littattafan nan idan kuna so su yi daraja tunda ba kwa karantawa ku, shi mamacin bai ba yan gado masu karanta littattafai masu son kuɗi. Babban malami yanzu ya mutu ba ka Allah ka raba mu da wannan masifa wannan duniya. Ya mutu ya bar waƙafi, ya bar wurare, ya bar kaza, ya ce saboda baya son bayan ya mutu masallacinsa su ci gaba da bara, saboda haka yana da abubuwa sai ya waƙafi, ya ce in suna kawo kuɗi masallaci na cin gaba da hidima iya inda Allah ya kaddara, saboda kada bayan bayanan ya san in bayanan malam wasu za su bari, za su daina ba da so nawa kuɗin mai magagara zai yi in baka nan, wallahi kan mutu Allah ya sauƙaƙe.
Kaga mutane kuɗin sai ya ga Allah da ya kiyaye. Shi abin da ya ji tsoro kenan. Wasu sukan zo ne dalilin suna ganin abun nan ɗinsu, wasu za su zo dalilin ganin. To sai ya bar wasu abu waƙafi cewa waɗannan ya bar su ne dan ran da bayanan abun nan su riƙa kawo kuɗin da za a riƙa gudanar da masallacin, ko da ba abun nan ba, ko mutane ba su ba da taimako ba, ana samun wani abu da zai riƙa riƙe masallaci. Ya mutu, yaran suka ce sam ba su yadda ba, wannan waƙafin su sun tada shi. Ga rubutu, ka ce ina rubutu, ba ruwansu da rubutu. Haka na gaya maku, babban malami ya tashi ya bar wasiyar littattafan shi, ya ce ga littattafan shi, in ya mutu maktaba ce, ga wannan. Yana mutuwa matan suka ɓoye takardar. Aka zo abokan shi suka ce sun san da maganar littattafan nan, ga abin da ya yi, to ina wasiyar shi? Suka ce wai ba wani wasiya, su ba su ga komai ba, ba littafi, sun batar da takarda. Ka ce littattafai dai a raba masu gado. Shi Zubulun yana ji, ya san wannan rikicin da aka yi ta yi da yawa. Abokanmu da yawa sun mutu, an je wajen maganar littattafai da wasiyarsu sun an sani, amma yanzu matan sun sace takardar wasiya, su ba ruwansu da littattafai. Suka ce littattafai kawai an gaya masu kuɗi ne sosai. Saboda haka yanzu kawai su abin da za su, tunda mutum zai gani akwai littafin da yanzu kai ne wala Abubakar Jidda da muka je muka so fatawa fiqhiyya wajen 100,000 nawa aka so abun nan ba, ai za su ji labari, sun sani wannan littafi ba babu ma a inda ma ake sai da kaje babu, kaje Madina ba babu, kaje Makka ma ba samu ba. To ka zo ka gan shi yanzu arha. Ga fatawa bin Baz, ga fatawa Salul Uthaymin, ga fatawa manya-manyan wannan Sheikh Abubakar Abu Zaid, wannan abun nan, wannan Abu Zain, Ibnu Zain, dukkan su fatawoyinsu jigajigan abun nan ne, fatawoyinsu kansu yanzu ɗalibi abun nan bai iya sayan su. To kai aka zo aka tarar da duka akwai su a ciki, wannan sittu siha duk kana da su, duk ga abun nan ba. Kaga wannan suka zo dama da sun je samu wani gefe ce kuɗi ne sosai, in kun samu wannan kun gama talauci ma, saboda haka za ku samu jari, yau su ce a sayar. To shine na ce masu Bulu ya riƙa zuwa gidan inda aka kira shi ya taimake su, saboda a daina mai da littattafan after ɓannan ta yi yawa, saboda wani littafin bai samuwa. To an gan shi yanzu, da za a gan shi a haɗe ma ba sai sun sha wahala ba, nan take wani da ya ji shi ma ba zai tsallake shi ba, in dai mutum na da kuɗi ba zai tsallake shi ba. To amma an mai da shi after, biyu na nan, biyu na wata jiha ma, mai wata takwa sai ta yi wani gari ma. To daga ina za a zo? Sai dai Zubule ta waya kawai, yana ta haɗo mai littattafai daga jihohi har daga Nijar. Haɗo after, yana nan da kayan after buhu-buhu, sun ɓaɓɓata littattafan. Shi yana ce mashi riƙa zuwa gidan yana masu nasiha ta, in za kun san in ya mutu za ku sai da littattafan nan ne, to kafin ku bari alƙali ya zo ya rarraba su, to ku bari mu mu zo mu ware kowane mu haɗa shi da ƴan uwan shi, sai a yi masu kuɗi. Daga nan kaga wanda zai sai wannan sai ya saya duka, wanda zai sai wannan sai ya saya duka. An taimake su, su ma an taimaki kuma littattafan su kuma ba a wulaƙanta su ba. Shikenan, tunda dai babu iya barin su, ba mu iya barin littattafan, an mutu za su zo su yi ta rigima, ko wasu sun haƙura, wasu ya zo a samu wani mai rigima ko wata mai rigima, sai su kam gaba ɗaya littattafan nan suke so a raba. An tashi raba wannan, alƙali shi kawai zai kalli mujalladi 10 kaza ne kawai ce to kowa ya ɗau biyu. Shi wanda ya zo rabo. Na?
Ai su kawai abin da suke ɗauka suke zuba ɗaya nan, ɗaya nan, ɗaya nan.
Ta yau shi ɗin ya ji ko? To ka ji ko? Ka ji ko? Ka ga shi wanda ya gani ko? Cewa ya kawai yadda suke ɗauka suke su ba ɗaya nan, ɗaya nan, ɗaya nan, ɗaya nan, ɗaya nan, in ya ƙare a koma kan wancan shi ma ɗaya nan, ɗaya nan, ɗaya nan, ɗaya nan, har a gama rabar da littattafai. Ka ji yadda suke yi. Ta. Littafi mujalladi 40 da wani abu. Shikenan sai a raba. Ai ta ba wannan, in an kai can ina aka tsaya kan wani sai a tadda wani shi ma ɗauka ci gaba da ba da, a zagayo, a zagayo, in an zagayo ta nan wani ma sai a yi wani rabon shi bai samu ko ɗaya cikin wannan ba. Sai da aka je wani mujalladin shi ma ya samu biyu. A zagayo, a zagayo, a zagayo, a samu biyu biyu, mutum kawai tafiya je ta yi abun nan ba. Ba abun a nan wata ta yi wasiya Hafsa, Allah ya ji kanta. Ta yi shekaru amma Allah bai sa ta taɓa yin aure ba, mu ba musamman ba ta yi aure ba sai bayan ta mutu. Ta zo da ta zo mutuwa ta yi wasiya, tana karatu tuntuni, duk karatun da muke a wancan har aka je aka gama can aka taso na har Islamic Learning Center, sai da ta bi ni ta je ta shiga aji nan ma tana ta karatu, ta je Islamic Learning Center, ta zo nan, ta je can, lokacin muna cikin unguwa ta kullum komi da ita. Malam da ta ji ta fara rashin lafiya za ta mutu, ta yi wasiyar littattafanta.
Ta ce in ta mutu littattafanta rabi a kawo mana nan, rabi a kai Kinkinau. Da aka tashi rabo, malam, masu rabawan suka dinga rabawa, mu ma suka ware mana namu. Na zo aka wawware, aka wawware, aka raba rabi can, aka raba rabi can. Da aka kawo su, Ra'iz ya zo da su jika jika, sai na ce zazzage su, na san yadda mutane ke raban littafi, ba mamaki wannan littattafan yanzu an gargitsa su gaba ɗaya. Aiko muka zo muka duba, sai mu ga guda ɗaya nan, amma sauran na ɗaya, na biyu, na uku suna can Kinkinau. An wawware su, an rarraba su haka. Sai na ce to yanzu abin da za a yi, tunda dai mun san inda ta kai sauran, saboda littattafan su yi amfani, mu mu je wurin su mu ce su bamu, kaga ba zai yi ba. To mu mu ɗauki namu wanda muka gani, na biyu, na uku yana can, ga na ɗaya nan, sai mu ɗauki na ɗayan sai mu haɗa, sai mu ce a kai. Sai na ce duk a kai masu can a haɗa da sauran. A ce malam ni ne na ce a kawo sauran littattafan nan da aka kawo nan, ga sauran nan an raba, a haɗa mata su a wurin su zama cikakku, saboda a sa a library a can wurin, shikenan. To haka muka yi, wanda muka ga sun cika kuma muka aje, suna nan cikin cupboard, ana ɗauka ana ta karantawa. An zo wani littafi wani bai da shi, sai ya shiga ya duba wurin. An zo mata za a yi wani littafi ba su da shi, dama ita tana da su duka, wanda ba a samu photocopy, wanda ake samu tana da shi, sai a shiga na ɗauko. Haka kuma aka yi da Abdullahi. Shi ma Abdullahi da ya rasu, shi kuma shi matar shi ce wannan ta taimake shi, ta tara littattafan shi gaba ɗaya da yake zuwa karatu, ta ce so take a kawo markaz, magada suka ce ba su yadda ba. Sai ta ce to a matsayin gadon ta ita in an raba abin da kasanta, to ita ta ɗau littattafan gaba ɗaya, ita za ta yi mai waƙafi da su kawai. Ta kawo su nan, suna nan su ma. Kaga waɗannan su sun yi sa'a. To amma wanda bai sa'a ba, shi da ya zo ya mutu, shi kafin sati 2 yana da mashin, yana da kaza. Malam, da aka tashi kawai sai aka fara fito da littattafan shi, aka ce su za a sayar, ba abinci a gidan. Wani ya zo ya saya gaba ɗaya, suka ce ina kuɗi, ba su yi kuɗi ba. Sai aka nemo Al'isawi, Al'angawi, Al'arusi, Al'isawi, Al'arusi, aka je aka nemo shi, aka ce shi ne ake ganin zai saida su da adalci, to ya zo ya kwaso su ya baje su, a saida ɗaya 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 ɗaya, aka baje su. Kwanaki wani ma shi ma da ya mutu kawai shi ƴan uwan shi suka kwaso littattafan suka tafi wurin Isa, suka ce ga kayan ku, ba ma so, ka ce ya mutu. Isa ya ɗebi abin da ya ɗiba ya kawo sauran, ya ce ga wasu su ba sun zo sun ce littattafai su ba sa so, ga su da suka kawo wanda muka karanta duk ƴan ƙananan nan tari gaba ɗaya, ya tattara su, ya mutu. Suka ɗauko suka ce a kawo mu kawai, su ba abin da za su yi da su. Na ce bai kai su can ka zube kawai, wanda ke so ya zo ya ɗauka. To haka abu yake. Allah ka ba mu baya mai kyau. Saboda haka wannan shine abun nan ɗin. To adawa da ake magana. Haka ka samu kai ka samu subulu, kana neman littattafai, ka riƙa bukin ka rubuta. Kwanaki nan da na gani nan mota guda da ya kwaso wani irin kaya ya samu Alhaji Muhammadu kawai, Alhaji Muhammadu ta ya buɗe but ai ta zuba kawai. Aka buɗe but aka yi ta zuba, har ni ma na gani na je na samo wani kaya guda, ga su nan masu kyau, wasu sababbi ne ma gaba ɗaya, aka yi ta zabgewa a cikin but kawai. Ya kwaso su kawai, ce fa akwai kaya, ya ce zo ka zazzage su, aka yi ta zazzagewa a but. Duk wanda kake nema galibi babu, kawai gashi nan an samu arha. Ka je har Saudiya nema baka samu ba, amma gashi nan. Wasu suka je suka ji labari aka ce su sun ga nuniya sun samu a gidansu can cikin gado a banza, suka ce ai sun ji labari nuniya na tsada a markas, ana saida ta da tsada, suka nannaɗo ta su ma suka kawo masu bulu, suka ce 45,000 suke nema. Sun ji an ce wani ya gaya masu cewa nuniya yanzu a nan kaman gwal. Na ce to bai da masu abin su ce su aje ta su yi ta kallo, ba za a saya 40,000. So hadi ya kawo wa ce ta fi ƙarfi da. Fa arsalallahu ta'ala lahum Hudan alaihi salam, sai Allah ya aiko ma mutanen nan Hud alaihi salam, fada'ahum ila tauhidi, ya kira su zuwa ga kadaita Allah. Kaga abinda annabawa ke farawa da shi kenan, a kira mutane zuwa ga tauhidi. Qala ta'ala wa ila adin akhahum hudan, Allah tabaraka wa ta'ala ya aika zuwa ga Adawa, ya aika masu da ɗan uwansu Hud. Kaga ɗan uwansu ne abun nan ba. Qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu afala tattaqun. Yace ya jama'ata, ku bauta ma Allah, Malakum min ilahin ghairuhu, ba ku da wani abun bauta da gaskiya wanda za ku bauta mawa da gaskiya in ba shi ba. Afala tattaqun, ba kwa jin tsoron Allah, ba kwa jin tsoron abin da zai kare ku daga shiga azaba da shiga wahala ta duniya da ta lahira. Al-A'raf aya ta 65. Wadara hadha al-hiwar bainahu wa bain qaumihi, wannan magana ta dinga zagayawa, ya faɗi su faɗi tsakanin shi da mutanensa. Qala ta'ala, qala al-mala'u alladhina kafaru min qaumihi. Na sai aka samu manyan gari, kun san kullun da su ake cakusawa, su ne za a gaya wa magana su dage su ce su ba su yadda ba. Manyan gari daga cikin mutanen garin suka ce inna lanaraka fi safaha, mu kan muna ganinka wato kana cikin wani irin wawanci, kai wawanci yayi ma yawa. Wannan magana da suke ganin ana gaya masu shi bai gane ba ne. Wa inna lanazunnuka min alkadhibin, mu muna zaton kana daga cikin masu ƙarya ma, banda ma wawancin ma da suke gani, maganan da yake faɗi masu ƙarya ne wannan magana. Ku duba irin wannan magana mai muni. Qala ya qaum, yace ya jama'ata, laysa bi safahatun, yace ba wani wawanci, ni ba rena ku ne ba, ba maganan wawanci bane kuma wannan magana. Walakin ni rasulun min rabbil alamin, ni manzo ne daga ubangijin talikai, ni an aiko ni ne in gaya maku gaskiya, kuma ban ce ku bani wani abu ba. Uballigukum risalati rabbi, ina isan maku da saƙon ubangijina ne tabaraka wa ta'ala. Wa ana lakum nasihun amin, kuma ni mai nasiha ne, mai gaya maku gaskiya ne, kuma amintacce ne, maganan ƙarya babu, wanda ake gaya maku gaskiya ne. Awajibtum, yanzu kuna mamaki ne, kuna ganin ba zai yiwu ba, an ja'akum dhikrun min rabbikum, a cikin cewa wani ambaton Allah ya zo maku, ana maku gargadi, ana tunakar da ku da Allah game da daga Allah tabaraka wa ta'ala, ala rajulin minkum, kuma gashi nan ba bako bane ni, mutum ne daga cikin ku, kuna mamakin yadda Allah ya zaɓo ni ina gaya maku gaskiya, ina maku gargadi. Yace liyunzirakum, dan ya maku gargadi, wa udhakkirukum wadhkuru, sannan ba haka nan yace ku tuna fa idh ja'alakum khulafa min ba'di qaumin, ku tuna lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya kuka zama jagorori, kuka zama shugabanni, kuka zama an ba ku gado, an gadar da ku abinda mutanen Nuhu suka bari, an halaka mutanen Nuhu, ku kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya zo ya ba ku makwafin wurin su, kufan su, kuka gaji wurin. Sannan wazadakum fil khalqi basta, sannan bayan haka nan Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara maku wani irin ƙarfi game da halitta, kuka fi wasu mutane ƙarfi. Wannan basta tana zuwa da sinin da wannan abun nan ɗinta ya fito ko. Fadhkuru ala Allah, ku tuna da ni'imomin da Allah tabaraka wa ta'ala ya muku na ni'imomi, ya yi muku kyauta mai yawa, la'allakum tuflihun. Idan kuka yi haka za ku rabauta. Idan kuka yi tunanin waɗannan ni'imomi na Allah tabaraka wa ta'ala, to za ku samu cin nasara duniya da lahira. Kun ji gargaɗin da ya masu. Qalu, sai su ko suka ba da ansa, aji'tana lina'budallaha wahdahu wa nadhara ma kana ya'budu aba'una. Yanzu kai ka zo mana ne da wani gargaɗi, kana jawo hankalinmu, lina'budallaha wahdahu, wai saboda mu bauta ma Allah shi kadai, wa nadhara ma kana ya'budu aba'una, mu bar abin da iyayenmu suke bauta mawa na gado, mun gaji wannan kace mu bari. Fatina bima ta'iduna, in haka ne ka zo mana da wannan abun, kana cewa in ba mu yi ba me zai faru? Wasu kaman kai ka ce in yi magana ya ce kaza, sai su ce in kuma muka ƙi bin ka me zai faru? Ya ce in ba ku yi ba azaba za ta zo maku, ina tsoron abin da zai same ku. Sai suka ce fa'atina bima ta'iduna, ka zo mana da wannan abun, wannan kyacewai da kake kana ca in ba mu yi ba wani abu zai faru, ka ce abun ya zo, ka ce ya zo yanzu. In kunta mina sadiqin, in dai kana daga cikin masu gaskiya, abin da kake faɗi da gaske ne, ce azaba zo yanzu. Duba wannan irin masifa. Qala qad waqa alaykum min rabbikum rijsun wa ghadabun, yace aiko ya riga an yanke abun nan zai faru, an riga an aiko abu ya faru a kare ku, min rabbikum rijsun, wani abu na ki kazanta ya faru na azaba tana nan zuwa, an riga an yanke azaba za ta zo tana nan wadda ba ku so in kun zuwa ku za ta munana maku, wa ghadabun, da fushi daga Allah. Duk wannan kun riga azaba dai da kuka ce za ta zo, an riga an yanke hukunci tana nan zuwa. Atujadilunani fi asma'in, yanzu kuna jayayya da ni ne game da wasu sunaye kawai na gumakanku, ga su can mun faɗi sama guda uku ko aka ce Samdan wa Samudan wa Hiran, dukansu waɗannan. Yanzu kuna jayayya da ni saboda waɗannan sunayen abubuwan guda uku da kuka ƙirƙiro ma kanku, wanda ku ne kuka yi masa suna, antum wa aba'ukum Wanda ku da iyayenku kuka yi haka, ma nazzalallahu biha min sultan, wanda Allah bai saukar da wani dalili ba game da su, kawai kuna ƙarya kuke. Fantaziru, dan haka ku jira, ba dai kun ce azaba ta zo ba, to kowa ya jira. Fantaziru, ku jira, inni ma'akum minal muntaziri, ni ma ina nan ina jira, kowa ya jira zai gani, ni da ku za mu ga wake da gaskiya. Ya fito ko? Wannan an yi wannan fafatawa da su a cikin Suratul A'raf aya ta 66 zuwa ta 71. Wa fi suratu Hudin, a suratu Hud kuma shi ma ai dara al-hiwaru baina Hudin wa qaumihi, shi ma dai an yi. Qala ta'ala ya qaum, akwai maganganu da yawa, ya kira su ya ce la as'alukum alaihi ajran, abinda nake kiran nan kar ku ji tsoro, ba ina kiran kuma ne akan ku bi gaskiya daga baya kuma in maku haraji in ce ku biya kuɗi, ba haka ba ne, ba ina cewa ku bani lada ba ne, wato abin in ajri illa ala alladhi fatarani afala taqilun, ni sakamako na yana nan a wurin wanda ya halitta ni. Wai ba ku da hankali ne, ba ku tunani? Ku duba fa tun ina zaune cikin ku tuntuni tun yau lokaci mai tsawo ban taba ce muku ku bani wani abu, ban taba ce muku komai ba. Yanzu kuma an samu sako an aiko daga wurin Allah a gaya muku gaskiya, shine kuke jayayya. Wa ya qaum, yace ya jama'ata ku gane fa masifa fa za ta zo, abubuwa za su canza. Istaghfiru rabbakum, ku nemi ubangijinku ya gafarta maku abin da kuka yi can baya, domin al'amura duk in sun lalace to babu abin da ke neman mafita a kansu sai neman gafara da tuba. Kuma shine aka kiyarda, har yanzu mutane sun kiyarda, ko in ce shugabanni sun kiyarda su yarda da wannan magana. Su tsoron ma addu'a suke ji, domin suna ganin in an yi addu'a nan za ta cinye su, za ta zo ta kakkama su. Saboda haka shine abun nan ɗinsu. To ai ba ce a yi addu'a a ce Allah ya halaka mara gaskiya ba, cewa aka yi mu taru da kowa da kowa mu ce yanzu mu masu laifi ne, mun koma zuwa ga Allah, mun tuba, muna roƙon Allah ya gafarta mana kuma ya karɓi tuban mu. Haka muka ce a yi, ba mu ce a ce a yi a kunut a halaka kowa ba. Dammirhum wa zalzilhum, mun daina cewa haka nan ma. Kawai yanzu mu nastaghfirullah wa natubu ilaihi, muka ce mu tuba, mu kowa ya tuba. Saboda haka aka ce masu ya qaum istaghfiru rabbakum, ku nemi gafara ubangijinku tabaraka wa ta'ala, thumma tubu ilaihi, sannan ku tuba zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Idan kuka yi haka, yursilis samaa alaikum midraran, Allah tabaraka wa ta'ala zai sauko maku da ruwa mai yawa daga sama mai albarka. Yanzu ko an yi ruwan sai ya zo ba albarka, ko kuma ya sha kawai ya ɗauke, ya sha har daminan ta wuce ba isasshen ruwan da zai ishi shukan ma ko wani, wasu ma ko fara noman ba sa yi saboda sun gane ruwan ma ba a yin isasshe. Ko kuma ya sauko wani ruwa, ko ruwan yayi kamar ruwan fitnatud duhaima, ya sauko ruwa ba kikirin ko jajawur, ya zubo kan abu ma ya bata amfanin gaba ɗaya saboda masifan zunubi. In kuka yi haka kuka nemi Allah gafara, ay yursilis sama alaikum midraran, Allah zai saukan maku da ruwa mai yawa daga sama kuma mai albarka. Wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum, sannan kuma zai ƙara maku ƙarfi banda wanda kuke da shi, da ƙarfin ku, ƙarfin arziki, ƙarfin lafiya, ƙarfin ji, ƙarfin abun nan gashi nan, tattalin arziki. Wala tatawallaw mujrimin, kada ku juya baya ku ki karɓa gaskiya ku koma kuna masu laifi. Ana gaya maku gaskiya kuna ƙara laifi, ku bari ya jama'a. Qalu, mutanen nan da aka yi masu wannan gargaɗi suka ce ya Hudu, ma tana bi bayyinatin, suka ce mu dai baka zo mana da wani abu wanda za mu gane ba a fili, wanda zai zo a da hujja a fili. Wa ma nahnu bi tariki alihatina an qaulika, kuma muna gaya ma ka ji ka sani mu fa ba za mu bar abin da muke bauta mawa ba saboda maganarka. Wannan maganganun da kake gaya mana ba mu ɗauke su bakin komi ba, naka ba za mu bar abin da muke bauta mawa ba saboda wannan maganganun naka. An qaulika wa ma nahnu laka bimu'minin, suka ce kai ba mu ma yadda da kai ba ma kwata kwata, ba za mu yi imani ba ma da kai, duk yadda za ka faɗi mana, duk yadda za a je a dawo, suka ce mu kan ba za mu yi imani ma da kai ba kwata kwata. In naqulu, ba ma abin da za mu ce ma yanzu, illa taraka ba'du alihatina bisu, face muna ganin wasu daga cikin abubuwan da muke bauta ma wannan wanda kake zagi, to sun shafe ka da wani mummuna abu, sun taba ma ƙwaƙwalwa. Kawai ka taba mana abun bauta, abun bautan nan da kake tabawa ka taba su, su ma sun taba ka, yanzu sun rama, saboda haka sun jima ku ji. Saboda haka haka suka faɗi masa. Qala, sai ba su ansa ya ce inni ushhidullah, ni ina shaida ma Allah, ku sani wannan abu na gaya maku ina shaida, Allah ne shaida. Washhadu, kuma ku zama shaidu, anni bari'un mimma tushrikun, ni na barranta daga duk abin da kuke hada Allah da shi, ni ba zan bi wannan maganganun banzan naku ba, ba ruwana.
Na barranta daga abin da kuke hada Allah da shi, min dunihi, wanda yake wanda ba Allah ba, mimma tushrikuna min dunihi, ay fakiduni jami'an thumma la tunzirun. In ma kuna so ku shirya man duk wata mugunta, duk wani abu da kuka iya yi na mugunta, to ku shirya man. Ni na dogara ga Allah, ban dogara ga wannan abin ba. Duk abin da kuke shirya ku na mugunta, ku shiryo, ku shirya shi kuna ganin za su yi tasiri, waɗannan gumakan da kuka ambata, ko za su yi wani abu. Ni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbikum, ni na dogara ga Allah tabaraka wa ta'ala, wanda shine ubangiji na kuma shine ubangijinku. Ma min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha, babu wata dabba mai yawo akan doron ƙasa, kowace iri ce, da babba da ƙarama, kowace iri ce ma, face Allah tabaraka wa ta'ala yana riƙe da gashin makwarkwadarta. Wato Allah shi ke da riƙe da gashin goshin su, baya iya ba wata halitta da take da tasarruf, take iya motsi ko ta tashi ta canza wuri ko ta kai wani abu ko ta yi wani farmaki ko ta yi wata illa, face da izinin Allah tabaraka wa ta'ala. Inna rabbi ala siratin mustaqim, lalle ubangiji na tabaraka wa ta'ala yana na kan hanya mai kakka. Duk wanda yake so ya haɗu da Allah tabaraka wa ta'ala, to bi wannan hanya, domin zai je kusa da Allah tabaraka wa ta'ala. Shi yasa kuke ganin wanda Allah bai so shi ba, Allah bai taimake shi ba, to kwata-kwata ba zai ba shi dama ma yayi aikin da zai zo kusa da Allah ba. Shi yasa kullum cikin suratul Fatiha da ake maimaita a sallah, daga cikin abubuwanta, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kadai muke bauta mawa, kai kadai muke neman taimako. To wannan neman taimakon shine a taimaki mutum akan abubuwa guda uku: taimako akan da'a, taimako akan barin sabo, sannan taimako kuma akan haƙuri in jarabawa ta zo. Dole ne mutum sai ya nemi taimakon Allah sannan yake iya zuwa kusa da Allah. Daka idan kaga ko wani abu kayi, in kaga kayi sallah raka'a biyu, ka tashi kana tafiya kan hanya, sai kai tunanin bari kai tasbihi, ko kana wani abu ka bari kai tunanin kai yau ko ba karanta Qur'ani ba, yau bari ka tashi kai wani abu, taimakon ka ne Allah ya so, shi ya ambace ka a cikin bayinsa, shi yasa ka samu wannan daman har kai wannan abu. In bai so ka ba, kwata kwata ba za ka tuna ba, ba za ka yi ba ma, kuma ka sani ba baka sani ba. So lokacin da kai kana zaman ka haka nan baka komi, sai Allah ya taimake ka ce maimakon zaman na haka nan in yi tasbihi mana, ko in yi salatin annabi mana, ko in karanta wani abu na Qur'ani fa, to Allah ne ya sa ka cikin bayinsa da yake so su zo kusa da shi, shi yasa haka nan. To haka nan kuma wajen aikin alkhairi, in kaga Allah komin kuɗinka, in Allah bai son ka zo kusa da shi, ba zai taɓa barin ka ba ka ɗauki wani abu ko naira ɗaya ce ka sa ta a wurin wani abu nashi wanda zai amfane ka a lahira, wallahi ba za ka yi ba. Komin kuɗinka zai tare ka ya ce kada, bai so, saboda bai son ka, bai son ka zo kusa da shi. To ba zai bari kai wani aikin da zai zama hujja a lahira ka ce Allah ai na yi kaza a biya ni, ina, ba zai baka kai kwata kwata, ba zai bari kai ba, saboda baka da wata hujja ma da zaka faɗi a lahira. Sai dai kaga ana biyan masu yi, kai kuma ka san da kanka baka yi ba. Shi yasa aka ce ba wanda zai shiga wuta face yana ɗaga hannu yana gode ma Allah akan an mai daidai, ba a yi mai zalunci ba, ba a zalunce shi ba. Aikin da ake yi kada a shiga wuta, shi duk ya aikata su. Aikin da ake a shiga aljanna, shi ko ɗaya bai yi ba. Saboda haka shi da kanshi zai ce shi ya tabbatar shi ɗan wuta ne, to a tafi a shiga, shikenan. Ya fito ko? To haka abin yake, babu wani abu ɓoyayya ciki. Haka aka yi maganar nan. Saboda haka shine nan yake cewa la ya wannan ko ina ne, fa in tawallau, idan kuka juya baya kuka ƙibi, faqad ablagtukum ma ursiltu bihi ilaikum, to ni dai na isan maku abin da aka turo ni zuwa gare ku. Wa yastakhlifu rabbi qauman ghayrakum, kuma idan Allah ya ga dama zai halaka ku ya kawo wasu mutanen wanda ba abun nan ba. Wa ce fa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Idan kuka kauda kai kuka ƙi bin abun nan, to Allah sai ya canza wasu mutanen ya kawo su, ko ba za su zama irin ku ba. To nan ma haka kusan kwata ya ce in Allah ya zo zai canza, yastakhlifu rabbi qauman ghayrakum wa la tadurrunahu shay'a, ba za ku cutar da shi komai ba. Inna rabbi ala kulli shay'in, ai ubangiji na tabaraka wa ta'ala, ala kulli shay'in hafiz, yana sane da komi. Wa fi surati shu'ara, a cikin shu'ara ma nan ma an tattauna, dara hadha al-hiwar bainahu ay aidan baina Hudin ay alaihi salam wa qaumihi. Shi ma nan ya faru tsakanin annabi Hud wato da mutanensa. Qala ta'ala kadhaba adun al-mursalin, adawa sun ƙaryata manzanni. An duk ka gani nan aka ce Hudu suka ƙaryata alaihi salatu wassalam, amma sai aka ce ƙaryata ɗaya daga cikin annabawa, kamar yadda muka karanta a cikin Aisarut Tafasir.
Ce abin da yasa in an zo nan sai a yi jam'i, kazzabat adunil mursalin, adawa sun ƙaryata manzanni. Aka ce saboda ƙaryata ɗaya daga cikin manzanni ƙaryata su ne duka, dole ne sai an yi imani da su duka. Shi yasa a cikin amana rasul aka ce kullun amana billah, wannan menene ma, wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Mu haka aka ce mu dole mu yi imani da manzannin nan duka, mu darajanta su. Shi yasa in mun kira su muke ce masu alaihimus salatu wassalam, dukkan su mu ce masu abun nan ba. Saboda haka su ko sai aka ce dan haka tunda suka ƙaryata Hud sun ƙaryata sauran ma. A wayannan idh qala lahum, wannan kudan abun nan ba ya zo ya ce idza qala lahum ko a wannan babu wannan alifin din ko, idh qala lahum akhuhum hudun, yayin da dan uwansu Hudu ya ce masu ay ala tattaqun, shin ba ku jin tsoron Allah tabaraka wa ta'ala? Yanzu jama'a ba za ku ji tsoro ba? Kuma wannan takawan nan fa kullum mu ma haka ake son mu. An gaya mana Ali bin Abi Talib ya fasara mana takawan nan, yace at-taqwa huwa al-khawf min al-jalili, shine mutum ya zama yana jin tsoron Allah ko yaushe, wal amalu bit tanzili, sannan mutum yana aiki da abin da aka saukar. Kuma kullum kenan mutum sai yayi karatu, kuma mutum ya nemi abokin zama ko abokiyar zama wanda za ta taimake shi a irin wannan. Wannan shine babban matsalar mu. To sai da wani dan waye turo min wata nasiha da Sheikh Albani ya Allah ji kansa yake magana, yana cewa matsalan da muke kallo, kana ɗalibin ilimi in ka tashi aure, ko kina ɗaliba ilimin kika tashi aure, ba kya kallon gaba, sai mutum ya kalli yanzu, ya ga dai wannan yana so ya aure ta kawai, ko kuma ita ta ga wannan tana so ta aure shi kawai. Amma matsalan shine nan gaba za ta taimake ka wajen tarbiyya ko ba za ta taimake ka ba, baka sani ba, kai baka damu ba, ko ke shi zai taimake ki wajen tarbiyya. A nan garin fa mun aure, an aurar da yara wanda mun san su mahaddata alqur'ani ne, sun haddace qur'ani, sun yi sauka, amma sun je sun auri wani ya ce su ba za su ma sa hijabi a gidan shi ba kwata kwata, kuma dole aka bari. Wannan yanzu wani mustaqbal suke da shi? Wadda ka aura tana sa hijabi, tana sa niqabi, safa a hannu, safa a kafa, an je ta koma sa gyale. To ka gaya min irin tarbiyyar da za a irin wannan, ta ce shi kwata kwata ba za a sa hijabi a gidan shi. Kaga ba kalli mustaqbal ba, abin da ake kallo kawai yau ina za a ci fanke, ina za a ci fanke. To ba haka bane? Yan mata yanzu idan mutum ya je NDA cadet ne ko short service ko regular ko wane ne wane ne nan, in fa aka ce za a yi graduation, za su yi fanke, za su soya kaji, za su yi kwanduna kwanduna su je su kai wajen wanda bai san su ba ma, kuma matsiyatan ba su taba ba da 10,000 a masallacin gwasu ba. Ne? Ga kalanda, ga memo, ga komi sun bubbuga, wasu haddace riga da hoton shi a jiki an lillika ta gaba ta baya, an je an kai a gidan shi. Nan wani ya ce shi da aka zo graduation na 'ya'yan shi, kuɗin da 'yan mata suka kashe a gidan suka kawo kaya, ko shi bai kashe kuɗin ba, kuma ba a san su ba, saboda kawai manyan masu kuɗi za su fito. Daga mutum ya fito daga NDA, wani ma ba su san ko gawa ba ce ma, saura kaɗan, wani za ya fito an tafi da shi wani wuri an kai shi ma ya mutu, ko ba a yi haka ba so da yawa. To amma saboda tunanin kawai wai za a samu kuɗi, za a ci fanke a gidan, he su yi fanke, su yi wannan mai burus burus da wannan mai hushin, mai kumburin nan sukutum sukutum, da ka gashi sukutum sukutum sukutum, shi wannan donut ko, da wannan ya mutsa ya mutsan a ya mutsa ko slow ko koslo ko kos kos shi kos ne lo to oho, a ya mutsa a ya mutsa sa wani bokiti, a ya mutsa a ya mutsa sa bokiti, a sa sticker daga anti courtesy of Kande, courtesy of, ya zo shi ya ga kaya, ga nama, ga kaji an soya. Malama Ummi ta ce wallahi ita kawai suna zaune a gida suka ga an kawo kaji him, wai wata ce ta ce wai da Allah su 'yan gidan su taimaka su soya, aiki yayi mata yawa, saboda ita tana fanke, tana wannan mai wushin, tana ya mutsa ya mutsan nan duk a yawa aiki yayi mata yawa. Suka ce mu muka saki ba za mu soya ba, je ki soya da kanki. Ta ce to a bada a nemo masu soyawa ko nawa ne su soya, za ta biya kuɗi a yi. Suka ce nan fa muka ji magana. Suka soya kaji, suka ci na ci, suka kaya mata sauran, aka tattara ta tafi ta kai can. Ya dawo aka ce, ya ce wai shi ya ga ana ta kai kaya nan fanke, nan wannan, nan wannan, nan courtesy of da riguna, wai daga ina? Aka ce kai dai ce daɗi kawai, ba wanda mu ma ba mu san su ba. Amma daga baya sun fito, sun fito ko su wane ne masu son ka ne, duka masu neman auren ka ne. La ilaha illa ba ta so ke neman aure yanzu, masu neman auren ka ne suka fito.
To gaya man alaraman da aka zo sauka shi ya samu wannan courtesy of wance da kaji. In ka ga an kama wani abu, 'yan uwanka ne suka kama. Babu, babu. Saboda wannan shi ba za a samu komai ba. Shi ko wannan ya je ya gama rawa a fili kawai, ya gama, an zo an ɗaura mai wata ɗabara, shi ke nan ba da kuɗi. Kowa ya je yana buki a gidansu. Wai saboda sun ga wannan shi ya riga jan wuya ne, tun yanzu wuya ya fara ja tun abin nan ba. Kenan. To mutane ba su arziki na Allah ba ne. Al'umuru biyadillah, labarin Allah abin nan ne. So da yawa za ku ga mutum da ana ganin shi ba kowa ba. Mun gani a duniyan nan wanda ya shekaru da yawa ya ga wanda bai da kokwabo ya zama mai kuɗi, ya ga wanda ke da kuɗi kuma sun ƙare. Al'umuru biyadillah. Amma mutane ba sa kallon wannan abin da suke kallo shi dai wannan da ya ga ya makala wannan abin to mai kuɗi ne. So da haka shikenan sai 'yan mata su yi ta rige-rige. Shi kuma in ya ga dama duka ya zubar da su gaba ɗaya ya tafi ta ya nemo wata inyamura ma daga wani gari ya auro. Mu ga tsiya. Ko cikin dangin su ma bai san ko ba wanda ya gani, sai ya tafi ya samo inyamura a wani gari kawai ya ɗauko arniya daga gajeren wando. Wallahi mutane mu kiyaye Allah tabaraka wa ta'ala. Akwai wani ran da muka je jana'iza nan, da muka je jana'izan maman, wato wannan mamman dace, da muka je muka dawo na haɗu da wani abokinmu muna magana da shi. Yake cewa Allah ya sauƙaƙe. Yana ba da labarin wani, ya ce wani abokinsu lokacin suna makaranta. To shi kenan shi dai yana ta ganin masu siket, masu siket, masu siket. Wata rana ya ce, ha, ya ce ranan da Allah ya taimake shi ya gama makaranta ya fara aiki, ya ce masu siket ɗin nan za su ɗanɗana kuɗa su a wurin shi. Allah ko ya sa ya zo ya samu aiki inda ake so ya samu aiki NNPC, kaga zai samu kuɗi. Ya ce man to ko wallahi malam masu siket ɗin nan sun jigata wurin mutumin nan. Dan duk wanda ya gani mai siket ɗin nan, to yadda ka san alade ko bunsuru haka ya zama. Masu siket, masu siket sun wahala wurin wannan. Dan alkawari ya dama, ya ce shi inda ya gama makaranta masu yawo a gabansu da siket ɗin nan, ya ce za su ɗanɗana kuɗarsu. Kuma gane yaran? To sun ko ɗanɗana kuɗar tasu a wuri shi. To kaji, shi gurin shi kenan. To kaddara yanzu da mutum ya mutu kafin wannan lokacin. To su kuma kuɗi suke so dama. Kuɗi, in dai kuɗi ne yanzu, saboda kuɗi ko saboda waya, wata yarinyan ko dama rubuta ma za ta yi a text ta ce duk abin da kake so ka yi da ita ta yarda, in dai za ta samu kaza. Kaga duk ta ce duk. Na? No kitso irin wannan abin nan. To kaji, wani ya ce kuɗin kitso ma kawai. In ta sa ranta sai ta yi kitso irin na wance. To shi wannan kitson ya isa ta ce duk abin da za a yi da ita, in dai za a ba ta kuɗin kitso, ta yi wannan kitson ko ta yi wannan zane-zanen banzan, to ko nawa ne duk abin da ake so a yi da ita ta yadda. Allah ka sa mu gane wannan abu bai da kyau, mu bari. Mutunci ba ƙaramin abu ba ne, mu tsare mutuncinmu, mu ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala. Taqwa huwa al-khawfu min al-jalili wal amalu bit tanzili war rida bil qalili. Mutum ya gamsu da kaɗan ɗin da Allah ya hore masa, shi kuma ya bauta Allah nan. Sannan wal istidad li yawmir rahil, sannan ya zama mutum kullun yana shiri saboda ranar tafiya, domin tafiyar nan za ta iya zuwa sadda mutum bai shirya ba. Sadda kake tunanin ba sannan za ta tafi ba, ce to yanzu ana kira kawai taho mu tafi, ba yadda za a yi. Haka ya gaya wa mutanensa, ya ce ala tattaqun inni lakum rasulun amin, ni manzo ne amintacce zuwa gare ku. Fattaqullaha wa ati'u, ya ce ku ji tsoron Allah, ku yi man biyayya, ku yi man da'a. Wa ma as'alukum alaihi min ajrin, ba na fa tambayan ku, ba so nike ku bani wani abu na lada ba, ba ca ne ku biya ni ba. In ajriya illa ala rabbil alamin, ya ce sakamako na kawai baya wurin kowa face wurin ubangijin talikai, shi zai biya. Atabnuna bi kulli ri'in ayatan ta'bathun, yanzu ku za ku zo duk wani wuri da kuka gani mai ɗagawa mai ban sha'awa sai ku yi gine-gine a wurin, ku yi ta wasan banza. Kai ka ce yanzu mutane, yanzu manya-manyan mutane, duk inda ka zagaya, kana zagayawa cikin wurare, kana zagayawa cikin wurare, malam sai ka ga kawai malam duk inda ka je a ce ma nan gidan wani general ne, nan gidan wurin nan wani ya ɗaukan ya tafi da ni, ni ban taɓa zuwa, sai na gama kamar wani gari nake, aka kai ni Millennium City. Nan fa aka shiga da ni ta can wani, ko ya ma sunan garin? Eh? Yau ya ma sunan ka ce? Nan har yau fa na je ma. A wayi na Naga kamar wata duniya ka kai ni. Sai ai ta cewa nan wuri nan su malam duk ashe garin ma ya koma can, garin ya koma can, ana ta abun nan ɗinsu. Na je na ga ashe mu aka tsere mawa nan, a ce nan nan filin su ka inna gaskiya jama'a ba taimake mu ba. Muna da mutane a cikin wurin nan wanda mu ma za su yi mana hanya mu samu fili, ba mu da komi mu. Sai a je nan a ce nan filin Ansar da na gani aka ce man nan filin Ansar ne gaba ɗaya. Na ga can an ce nan filin Idi ne na Wafrod for mu zero. Kuma wallahi muna da mutanen da za su taimake mu mu samu mu wannan wurin, ba su yi mana ba. Na? Da ku ba? Da naku, ai na ji haba malam, wanda duk sai da na jiyo labari. Aka ce da aka taso su suka samu suka ma'aikatan NP suka zo suka ce kai wannan wurin mai kyau yayi kusa da hanya, ga kuɗan gutsuran mamu suka ai din na ji labari malam Amadu, mu ba mu da komi. Kai Allah ka babu mafita. Ai shikenan dai. Na? Ai shiru ko mu ta bi Allah alaji sa shikenan, wallahi shikenan ya isa. A wani da je wurin daga duk wannan wurin a ce mu samu fili, babu da filin mu ma markas, babu da komi, babu da komi. Ka ko waɗannan abin nan sun zo ko ina, ga wannan za su yi makaranta, wannan za su yi kaza, mankara mankara abin nan. Kai wani abu ya kaje ba da ba ka je ba ba. Kana cikin rami ka kawai ka fito ka shigo birni, ka je ka ga abubuwa su tada ma hankali. Haka za ka ji a ce ma wannan na wane ne, wannan na wane ne, wannan na wane ne, wannan na wane ne, wannan kuma su kansu hukumar ne, wannan gaba ɗaya estate ɗin wane ne yake nan ma nashi ne, nan ma nashi ne. Nan kuma za mu yi shiru ba za mu faɗi sunan kowa ba. Su manyan wanda suke sara da kansu, ɗebi da kanka, irin yadda da ake masu ɗebi da kanka, to duk sun fita wajen gari sun yi ɗebi da kanka. To shine nan Ƙur'ani yake gaya ma waɗancan ya ce atabanuna bi kulli ri'in ayatan ta'bathu, yanzu za ku zo ku duk inda kuka ga wani fili babba mai kyau sai ku koma wurin ku gine-gine ku kwashe ku ta zama cikin abun nan ɗinsu. Wa tattakhiduna masani'a, sannan kuna ɗaukan abubuwa irin manya-manyan birane da waɗanda abun nan wurin masana'antun ku, ku tara nan, ku tara nan, ku tara nan, ku tara waɗannan abubuwa, la'allakum takhlidun. Kai ka ce za ku dawwama cikin duniyan nan kuna ta yin waɗannan abubuwa kuma gashi ana kiran ku. Amaddakum bi an'ami, Allah fa ya riga ya maku kyauta. Na'am. Wa idza batashtum batashtum jabbari, sannan idan kuka damƙi mutane kuma kukan yi damƙa irin ta masu taurin kai, wato kukan kama mutane da duka da abun nan, in aka taɓa ku to ba a jin daɗi, saboda kuna amfani da kujerar mulki, ku doki wanda kuka ga dama, ku doki wanda ku ƙyale wanda kuke so. In kuna shiri da mutum ya ji daɗi, in ba kwa shiri ya ce an sa dama ma har da yare muke da shi a Hausa, ya ce wane ya sa kafa wando ɗaya da mu, in ko ka sa kafa wando ɗaya da mugu ka shiga uku, kafa wando ɗaya. Sau da haka in kun damƙi mutane kukan damƙe su irin ta masu taurin kai, babu tausayi game da al'amarinsu. Waɗannan shugabannin waɗancan fa nake faɗi ba na yanzu ba, kada ce abu na can su ake ba da labari, kuma mutum ya kwaikwaye su to har da shi ba shi kenan ba. To ya kisa ne ake ba da hada ake magana, in mutum ya kwaikwaye su ba shi kenan shi ma zama ɗan ƴaƴan adu ba. Na? Ban ji ba. Photocopy ne na wancan ɗin ko? Bakin Allah guburo aka ji. A to ni ban ji ba, ba a jin mutuwar sarki baki da. Allah guburo ya ce da rai su photocopy su da ba ruwa da. Gashi nan dai. Wa idza batashtum batashtum jabbarin fattaqullaha, ya ce ku kiyaye Allah tabaraka wa ta'ala, wa ati'un, ku man biyayya. Wattaqul ladhi amaddakum bima ta'malun, ku guji tsoron wannan da ya maku kyauta da abin da kun sani fa an baku, yayi maku abubuwa. Amaddakum bi an'amin wa banin, yayi maku kyauta, ya baku dabbobi na jin daɗi na ni'imomi, wa banina da 'ya'ya duk ya baku, wa jannatin wa uyun, sannan ya baku gonaki noma, kuna shuke-shuke, ku shuka kaza, ku shuka kaza, wa uyun, sannan da marmari ruwa ko ta ina, ya biyo ta nan, ya biyo ta nan. Inni akhafu alaikum azaba yawmin azim, lalle ni ina tsoron wata azaba kada ta same ku, azaba ta wani ne mai tsanani, ina tsoron kar ta kama ku. Wannan masifa ku kiyaye abin da masifa Za ta zo muku. Kada ku ja wannan masifa ta taba ku. Qalu sawa'un alaina awa'azta am lam takun min alwa'izin. Suka ce kai mu fa duk ɗaya ne, kai mana wa'azi ko ba wa'azi ko kai mana, suka ce duk ɗaya ne, ba sa ji kawai. Suka ce su ba sa jin wani magana, da wa'azinka da rashin wa'azinka, ma nan kenan, da wa'azin da kake da rashin wa'azinka, suka ce a wurin su duk ɗaya ne. In hadha illa khuluqul awwali, wannan ba komai ba ne face ɗabi'an na farko. Haka aka yi da su, su ma na farko suka ƙi, aka yi masu wa'azi kuma ba abin da aka yi, ba su ga komai ba. Wa ma nahnu bi mu'azzabin, suka ce kuma ma da kake cewa wai azaba za ta zo, ba wata azaba, ba wani abu, ba gaskiya ba ne, kana ba mu tsoro ne kawai haka nan. Ash-Shu'ara aya ta 123 zuwa ta 138. Qawluhu atabnuna bi kulli ri'in ayatan tab'ath ta wannan ta'abathun, shi wannan ay annakum tabanuna bi kulli makanin murtafi'in, kowane wuri da kuka ga ya daga mai kyau ne a gari. Wannan injiniyoyi sun san wurin da an zo wani wuri za ka ce wannan ƙasa ce mai kyau, akwai wadda ma ba ruwanka da ciko, ba ruwanka da komin, ka zo su je su ɗaibo ta su gwada ce wannan ƙasa ta yi alaman, sai su yi wani ƙaton alaman gini. Ta abathuna bi bunyanihi, kuna wasa da wannan na gine-ginen su, wa tal'abuna bil marrati wa taskharuna minhum, kuna izgili ma waɗanda ke wucewa, kuna masu ba'a, kuna cewa ga sunan haka ne su ma su yi irin wannan. La'annakum ay tashrafuna min dhalikal bina, domin kuna leƙen su daga wannan ginin, kuna sama sama kuna kallon su, min dhalikal bina al murtafa. Shi yasa kowa sai ya sama gidan sama, kowa ya leƙo, in wannan yayi sama, wannan yayi sama, kuka leƙo sai dai ku haɗe. Ala tariqi wa tu'dhuna al ma'arra, kuna cutar da masu wucewa, wa taskharuna minhum, kuna masu izgili, su kam sun wuce, kun wuce su. Qala Abu Ubaida ar-ri'ul al-irtifa jam'u ri'a. Idan aka ce ar-ri'u shine daga abu, ana yin gini, in suka ga fili mai kyau inda gari ya fita sosai sambal, aka ga gari lafiya lau, to shikenan kowa sai fita can wuni ya gida abun nan ɗinsu, jam'u ri'a. Wa qala Qatada wa Dhahak wal Kalbi ar-ri'u at-tariq, hanyoyi, inda duk suka ga akwai hanyoyi. To kuma ba ku ga haka ba ne yanzu, inda ba da can kawai ka je ka ga kaman a ce ma ɗauki fili kyauta, in aka yi hanya wurin yaya ya ka gani, ba zai ga mutane sun ruga can wurin sun koma abun nan ba. Shi suka ce inda dai ƙasa ta ɗaga aka ga gari mai kyau ya fita sambal, ga hanyoyi an yi, daga nan sai yaya, shikenan kowa yana da kuɗi sai ruga wurin ya koma can a tare. Saboda haka shikenan sai kuma ranar da aka ɗauko mutum wani daga can ma ba sa'a ba a ɗauko shi inda ya gudun a dawo da shi wurin, domin wani sabon wuri ne an je ko makabarta ba ba, in mutum ya je can ya mutu sai a ɗauko, sai Bashama Road, ka tafi can cikin GRA an dawo da kai Bashama Road, ina shikenan an gudu can an dawo nan, kuma nan ne zaman dindindin. Wani a tafi da shi an gama a tafi cikin unguwar sarki, a cikin unguwar sarki da shi. Na ban ji ba hadari ko ga wurin kwana nan an kusa saura kaɗan. Saboda haka sai a tsaya nan a je a yabi nan ɗinsu. Wa qala al-Kalbi, a ina ne? Wa qala Mujahid huwa al-fajju bayna jabalaini, shine hanya tsakanin duwatsu biyu. Wa qala Ibn al-Arabi ar-ri'u as-sawma'a, wurin bautansu. War-ri'u al-ko al-burju, hanyoyi shine yakunu fi sahara, wanda ake a cikin sahara. War-ri'u at-tillu al-ali, in an ce ar-ri'u shine tarin yashi da ya daga sama can. Wa qala al-Kalbi innahu abathul ako ausharina bi amwali man yamurru bihim, ay ko bihim, ay man yamurru bihim, hakahu al-Mawardi. Wannan shine aka ce shine waɗannan su abathul usharina ko bi amwali, su ne waɗannan masu wasa da abun nan ɗinsu. Menene ma usharin? Masu ansan haraji wanda suke ansan 1 bisa 10, 10%, masu ushiri. To shine yanda suke wasa da dukiyoyi wanda yake manyan muro bihim, haka wannan Imamul Mawardi haka ya ce shi, wanda suke wasa masu ansan ma mutane kuɗi, masu karɓar kayan mutane. Wa qawluhu ta'ala wa tattakhidhuna masani', kuna ɗauka. Qala Mujahid wa ghayruhu hiya al-husunul mushayyada, sune manya-manyan gari da ake a kulle gate kamar estate, ayi a ce to wannan estate ɗin wane ne, ayi a gama a katange a kulle, in ka isa shigo, in baka isa ba ka wuce kawai. Al-husun. Qala Shawkani hiya al-abniya allati yattakhidhuha an-nasu manazil, sune wuraren zama da mutane ke ɗauka, nan ne kamar estate inda unguwar su wane ne, estate ɗin ma an yi dama da sunanta kowace, estate na wane, estate na wane, estate na wane, nashi ne. Qauluhu ta'ala ay la'allakum takhlidun, ay rajina an takhlidu, kuna fatan za ku dawwama.
Wa qawluhu ta'ala wa idha batashtum batashtum jabbarin. Qala Mujahid wa ghayruhu al-batashu al-asfu qatlan, shine a kashe mutum da ƙarfi, bisaifi, da takobi, wa darban bisauti, da duka da bulala, duk ana yi ko kuma wal ma'ana ay fa'altum dhalika zulman, kuna yin abubuwan da kuka ga dama da zalunci kawai, abinda mai suke so shi za su yi, ko daidai yake ko ba daidai yake ba za a yi. Qultu wa kuntum min qusuri wa kam min qusurin wa buyutin, gidaje nawa ne manya manya da gidaje tuqamu fi asrina qad tahawwalat ila bu'ri lil fasadi, so aka gina su a wannan zamanin suka koma wani dandalin banna, wa thakanatun ay lil fawahish, suka zama matattara na wurin alfasha, ya tufu hauluha kullu da'irin, duk wani mara mutunci yana zuwa wurin, wa yadkhuluha kullu fahishin, kowane mai alfasha ya je wurin, wasara lil radhilati amakin, suka zama wurin rashin mutunci mukhassasa. Duba dai za a yi aure ko aka yi aure yanzu a ce za a je bayan gari yan mata da samari su je su buga ƙwallo, kowace ta sa t-shirt a buga ƙwallo, kuma wata ma ita ta riga ba ta yi auren, amma wai dan yan dangin su ne su ma, ita ma ta je ta an so jesi ta sa ta shiga ta buga ƙwallo. Wa turfa'u laha alaman wa yunsharu laha ilanun, ana daga abubuwa kaga kayan masu sanarwa da masu liƙe-liƙen bayani suna yaɗa bayanin, a sa cikin kafofin watsa labarai, a sa cikin midiya, a yaɗa, komi ba a jin kunya. Na tafi bi hada sai al-intiqam, bayan za an ji abin da suka yi ba, to bi zai biyo baya sai azaba. Allah ka tsare mu daga azabarka. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma ya rabbi ya arhamar rahimin ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah. Allahumma rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Wa salli Allahumma wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.